Fatan wannan matakin da ya ɗauko na ya sa yara da ba su san ma inda sun ka kwana balle su san inda za su tashi su zo su yi wasu maganganu, ko kuma bayan wagga hirar da mun kai da kai, wataƙila Allah ya taimaka shi ma ya hito ya ce wani abu, to zan feɗe mashi biri har ga wutsiya gaba ɗaya. Da kai ɗin ma da kai magana, zan feɗe muku biri har ga wutsiya. Zan gaya maka illa ita wannan magana da ya yi, sannan kuma zan gaya maka dalilin da ya sama ya yi ta. Ni na
To jama'a, assalamu alaikum. Kamin in sa muku sauran firar nan da Sanata Kabir Garba Marafa ya yi, bari in fara wani ɗan tsokaci ko wani bayani akan wannan firar. Wato abin da zai baku mamaki shine duk rashin kunyar yaren ministan tsaro, duk hayakin kansu da yadda shi kanshi yake fitowa midiya ya yi maganganu ya yi ba mun sani tun da muke 'yan siyasa a jihar Zamfara ba mu taɓa 'yan siyasar da kai iya hitowa da kanshi midiya ya yi maganganu ya ambaci sunan ɗan adawa ya aibanta shi ba kamar ministan tsaro na yanzu. Zai iya hitowa midiya ya yi maganganu, ya yi maganganu, ya yi maganganu yadda yake so, babu wani ɗan siyasa mai iya miƙe ƙafa ya faɗi ƙarya da gaskiya kamar shi. Zai iya ambata sunan ɗan adawa ya iya muzanta shi, ya faɗi munanan maganganu. Idan za ku tuna, in kun manta, ku tuna lokacin da Dr. Dauda Lawal Dare, gwamnan jihar, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara na yanzu, lokacin da yana yaƙin neman zaɓe, ko in ce lokacin da muna kamfen ruwa a jallo, lokacin da Bello Matawalle ka hitowa ya yi maganganu, ya yi maganganu sosai na munanawa, na muzantawa, na cin mutunci zuwa ga HE Dauda Lawal Dare. Har Allah ya zo ya ba mu nasara. To yanzu da ma Hausawa sun ce yau gare ka gobe ga ɗan uwa, kuma Hausawa sun ce faɗan da ba ruwanka ya fi daɗin kallo. Wannan wutar da ta tashi ce a cikin gida, wutar da duk 'yan adawa mu ba mu santa ba in ban da Allah ya sa wani saɓanin fahimta ko wani diban ba daidai ba ya shiga tsakanin 'yan APC, wuta ta tashi APC ma ta har mutu yanzu da babu wanda sai sanin ya ake ciki. Yanzu ku duba, ba wai ɗan jarida ba, ba wai shi ministan tsaro ba, ɗan jaridan ma ja mishi kunne aka yi na cewa ko kai ka kira shi kai hira da shi, wallahi sai na haɗe muku biri har ga wuciya. Kuma ga wuri ga hili ga mai doki, muna jira mu ga hitowa shi da kuma mi zai faɗi. Mun san cewa ba sai mun ce muna jira ba, za mu immediately za mu ga sako na gaba daga bakin Sanata Kabiru Garba Marafa. Hausawa sun ce laifin goga kwanci in ya tashi ya biya kuɗin shi. Shi yasa Hausawa suka ce wallahi ka riƙe duk mai babban ubangida ya huta, mai ƙaramin ubangida ya wahala. Wallahi abun farin ciki ne ka yi mai gida a siyasa wanda bai da abun faɗi fagen siyasa, wanda bai da wani wuri wanda za a fito a soke shi sai dai makirci ko kuma ƙage ko sharri irin na siyasa. Yanzu bari in samu bidiyo na gaba ku ji abin da Marafa ya faɗi.
Yau na gan shi mutum da mutum mu zauna mu yi magana da ni da shi a ofis sau uku, kuma a cikin duka ukun nan babu wanda ba mu yi magana tsaro ba na jihar Zamfara. Kamar yadda na gaya maka, yanzu ba ni ne wakilinsu ba. So ba yiwuwa kawai in zo ga jarida da rediyo kawai in ta azarbaɓi cewa kaza da kaza. Ba ni ne wakilinsu ba, amma a matsayina na ɗan jihar nan kuma dattijo daga wannan jiha, so in na ga abubuwa wanda ba daidai ba to zan je in yi magana, kuma wallahi ina ne magana. Ko yanzu bai yi sati 3 ba ko 4, na gan shi akan abubuwa guda uku da tattauna da shi, ɗaya daga ciki matsalar tsaron jihar Zamfara ce. Amma ba abu ne ba wanda wani ya sani in yi, ni ne na sa kaina in yi saboda nawa dalilai. Don haka nan ba sai na hito na haɗi ba na ce na yi kaza ko ban ce kaza ba, saboda Allah ma da ya halicce ni yanzu ba zai tambaye ni ba cewa da ana yin kaza me kace, ba haƙƙi na ba ne ba yanzu. Haƙƙi na da gare ni shine ina iya kaiwa ga manya na ƙasa.
To da Allah ku ji abubuwan da ya faɗa. Wato abu na farko, a wurin mai hankali, mai lissafi kuma mai kishin jihar Zamfara, za ka fassara mai maganganun Sanata Kabir Garba Marafa suke nufi. Ya ce ya zauna da shi har sau uku, ya zauna da ministan tsaro a ofis ɗin shi har sau uku, kuma sun tattauna abubuwa guda uku. Daga ciki akwai tattauna da sun kai akan matsalar tsaron da ta addabi jihar mu ta Zamfara.
Wanda inda ya samu result mai kyau daga wurin shi, kuma ya samu ƙwarin gwiwa ko ya samu tabbaci na ya tabbatar mai cewa lalle akwai wata rawa da zai taka ta a zo a gani, ai ya san yana da dama, yana da iko, akwai kuma rawar da zai iya takawa. Kabir Garba Marafa ya tabbatar akwai rawar da ministan tsaro ya taka, shi yasa ya neme shi. Da ya samu good result daga wurin shi na tattaunawa da sun kai, da na tabbatar zai fito ya faɗa wa duniya, zai faɗa wa manema labarai ga irin tabbacin da ya samu daga wurin ministan tsaro. Saboda haka al'ummar jihar Zamfara su ƙara haƙuri. Ai jam'iyyar su guda. Na tabbatar Kabir Garba Marafa baya bin ministan tsaro da sharri, kamar yadda shi ma muna da yaƙinin in Allah ya baya bin shi da sharri. Kowannen su suna so su yi abun da za su tabbatar ma da duniya cewa jam'iyyar su ta mutanen kirki ce, ta dattijai ce. Amma saboda bai samu result mai kyau ba daga wurin shi yasa bai faɗa wa duniya ba. Kuma ya tabbatar da ya ce in ya hito ya yi magana ko kuma ya sa yara sun kamar rashin kunya, zai hito ya feɗe mai biri har ga wutsiya daga shi har ɗan jarida. Abin da za ku tunane da hankalinku da iliminku shine, to akwai ƙila maganganun da ya faɗa mishi dangane da tsaro ɗin, ko kuma maybe akwai wasu abubuwa zai iya bayyana wa mutane, shi yasa ƙarshe sai ya ruhe, bayan ya ce zai feɗe mai biri ga wutsiya, sai ya ruhe da cewa sun tattauna da shi har sau uku. Kuma daga cikin tattauna uku ɗin sun tattauna da shi akan matsalar sha'anin tsaro. To Ubangiji Allah ya sa mu dace. Dukkaninsu muna ƙara kira ga kowa, 'yan jihar Zamfara ne dukkaninku. Duk wanda yake da damar da zai iya taka wata rawa akan sha'anin tsaron jihar Zamfara, don Allah, don girman Allah, daraja Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, muna roƙon shi da cewa ya taka, ya tabbatar mana talakawa cewa yana kishin jihar Zamfara. Mu tabbatar shi mutum ne na gari. Mu kun sani wallahi ko ɗan jam'iyyar mu ko ɗan adawa, duk wanda yayi abin ƙwarai za mu hito mu yabe shi, kamar yadda gwamnan mu, mai gidan mu, uban tafiya, wanda don shi muka siyasa, wallahi bai da girman kai. Duk wanda ya hito yayi abun a zo a gani, abun a yaba, ko cikin yan adawa ko cikin yan jam'iyya, wallahi zai yabe shi. To saboda haka muna roƙon duk wanda yake da hanyar da zai iya taka wata rawar gani a samu sassauci dangane da matsalar tsaron jihar Zamfara, don girman Allah ya taka, muna roƙon shi da girman Allah. Kai ma ministan tsaro muna ƙara roƙonka, kana da yadda za ka yi ka taka rawar da kaka iya taka da duk sauran waɗanda ke iya. Haka masu kuɗi da 'yan kasuwa da 'yan siyasa, duk wani mai arzikin jihar Zamfara, ko naira 100 kake da ita, ka taimaka a ba waɗanda ke iya zuwa su yaƙi mutanen nan, su a taimaka musu ko da ruwan sha ne. Kai ma kayi abin da ka iya. Talaka ire-iren mu da ba mu abu da za mu ba da abin da muke da dama don muna da wani abu a jihunmu domin muna sana'a. Za mu ba da abin da muke da dama, sannan kuma za mu bi da addu'a. Waɗanda ba su da ko sisi da suke da dama badawa su yi addu'a. Saboda wannan matsalar mun gano cewa dole dole matsalar gaba wai iya matakan da gwamnati ke ɗauka za a barin su ba. Dama addu'a usaifur muminin, mu yi addu'a, mu yi addu'a, mu yi addu'a. Sannan ina kira ga 'yan social media da mawaƙa, duk sauran ire-iren mu waɗanda muke siyasa, muke da iyayen gida, da cewa waɗanda suke sana'a kamar irin mu da sauran ire-iren mu, ina ƙara ba mu shawara mu riƙe sana'ar mu da girma da daraja da muhimmanci. Waɗanda ba su da sana'a, wallahi ku nemi sana'a, wallahi tallahi ku nemi sana'a, saboda ƙahon wani ba ta ma wani tahiya, kuma kowa da kai ne ya kamani shi. To ina ba mu shawara mu yi sana'a, mu kuma riƙe sana'a mu da daraja, sannan mu riƙe sana'a mu da muhimmanci. A ƙarshe, al'ummar duniya masu kallon program ɗina, ni Babangida S Naira Bazamfare, bawan Allah, ɗan jihar Zamfara, haifaffen garin Gusau, mai kishin jihar Zamfara, mai baƙin ciki akan duk wani tashin hankali da zai faru a jihar sa, mai kuma farin cikin kawo tsaro da zaman lahiya da farin ciki ya dawowa da duk wata martaba da ta jihar mu. Ina roƙon duk wani musulmin duniya ya taya mu da addu'a. Ubangiji Allah ya sassauta duk wani al'amari da ya tsananta a jihar mu ta Zamfara. Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa hannu akan wannan al'amari. Duk wani mai sa hannu akan matsalar tsaron jihar Zamfara da arewacin Najeriya gaba ɗaya, Ubangiji Allah, don sunayenka ɗari ba ɗaya tsarkaka, don soyayya da kake yau annabin ka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ka tona mai asiri, Allah ka tona mai asiri, Allah ka karya waɗanga mutanen, ka tona musu asiri, Allah ka karya su. In masu shiryawa ne, Allah ka shirya su, don ba a shiga tsakanin bawa da Ubangiji. Ina yi wa jama'a fatan alheri, Allah Ubangiji ya sa mu dace.